Wallahi ko kunna mota ban taɓa yi ba, balle na iya na kunna, saboda ban san na ban kawo mota ba.
Ƙungiyar mata manoma mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa, wato WOFAN, ta naɗa Malam Ɗayyabu Umar Mai Rano a matsayin mashawarci kan harkar sadarwa da ayyuka na musamman, lamarin da ya buɗe sabon babi a rayuwarsa bayan ritayarsa daga gidan rediyon Kano bayan shafe sama da shekaru 30 yana aikin yaɗa labarai. Rahotanni sun nuna cewa wannan naɗin, wanda ya kasance na sa kai, ya gudana ne bisa amincewar hukumar gudanarwa da kwamitin amintattu na ƙungiyar WOFAN, kuma ya zo ne bayan Malam Ɗayyabu ya shafe shekaru 26 yana hidima mai ɗorewa wajen tallafawa ayyukan sadarwa da ƙarawa ƙungiyar haske a shirye-shiryenta da dama tun daga shekarar 2001 zuwa yau. A wani ƙwarya-ƙwaryar biki da aka gudanar a jiya Juma'a 20 ga watan Fabrairun shekarar 2026 domin damƙa masa ragamar kama aikin, WOFAN ta sanar da bashi tallafin fara aiki, wato start-up grant, domin buɗe ofishinsa na kansa da zai taimaka masa wajen sauke nauyin sabbin ayyukan nasa, baya ga bashi kyautar mota domin sauƙaƙa masa zirga-zirgar aikin nasa. Da take jawabi a wajen taron, shugabar WOFAN ta ƙasa da ƙasa kuma jakadiyar zaman lafiya, Hajiya Dr. Salamatu Garba Garkuwar Aujara, ta bayyana Mai Mai Rano a matsayin ƙwararren ma'aikaci mai jajircewa wanda gudunmawarsa ta ƙarfafa ayyukan wayar da kai da hulɗar jama'a na ƙungiyar a tsawon shekaru.
Zan tashe shi da jari 5 million naira. 5 million ɗin da ni da Umar Mai Mai Rano muka tara over 5 years, yau ya zama nashi. Gani yanzu Umar Mai Mai Rano yana da studio, yana da office ɗin shi, sai dai mu je mu yi recording a wajen. Gashi yana da solar. Da Allah kusa da wurin ka sa charging point, ka sa yaro da zai kuma yana caji, shi ma yana samun na zuwa makaranta. Wannan ritaya da ka fara, Ubangiji Allah zai raba ka da tagumi.
Haka kuma ta bayyana ƙwarin gwiwarta kan yadda ƙwarewarsa za ta ci gaba da ƙara armashi da tasiri ga shirye-shiryen WOFAN a matakin al'umma, tare da kira ga sauran 'yan jarida da su yi koyi da halayensa na ƙwarewa da gaskiya. Shi ma shugaban kwamitin fasaha da shawarwari na shirin WOFAN Icon 2, Farfesa Sani Miko, ya yaba da jajircewar Ɗayyabu Mai Mai Rano a bisa hidimarsa da sadaukarwarsa a tsawon shekaru, har ma kuma ya godewa Dr. Salamatu Garba a bisa taimakon da take bawa al'umma.
Abin da ake buƙata ga mutum, gaskiya, riƙon amana, jajircewa da abin da aka dora ka a kai a matsayin aiki. Ka karɓi aiki a hannun gwamnati ko kamfani, amana ce tsakaninka da kamfanin nan, kuma Allah ne shi. Mutum in Allah ya tsare shi kamar yadda Allah ya tsare Mai Mai, to ya ci ya wajaba a taya shi murna. Ka gama aiki, ba wanda ya ce ma yes a wajen aikinka inda kake ka gama, ana jin ba daɗi ma tafiyar. Zuciyarki mai kyau ce, because mutumin da ya yi tunani ya taimaki mutum daga ranar farko har tsawon shekara 26, tunaninsa idan mun zo rabuwa ga wani abu da zan ba ba, to wannan ba ƙaramin tunani ba ne.
A nasa jawabin, mamba a hukumar gudanarwar WOFAN, Farfesa Mahmud Daneji, ya yabawa Dr. Salamatu Garba kan ci gaba da tallafawa shehin malamin, wanda ya bayyana shi a matsayin mutum mai tawazu'u da kuma tausayi.
Kina bashi abubuwa ya ajiye, ki bai masa bayanin na kaza bane, shi kuma bai san ne ba, amma yana ajiyewa. Kuma har wata kila kika ɗau shekara 6 ba ki ma bai wannan account ɗin ba, kin ƙara dawowa kika ce ina account, kika same shi da yake intact. To gaskiya magana, wannan ba ƙaramin darasi ba ne. Kuma inda na haska shi ne matasan mu, gaskiya matasan mu muna buƙatar irin wannan abubuwa. Abin da ake rubuta mutane da shi ne kamar amana ba ta ci, cewa sai ka yi hustling, sai ka ci kayan wani, sai ka yi rashin amana. Wallahi ƙarya ne. Duk mutumin da ka ga ya yi amana, wallahi zai samu ribar ta ko da ko mutum. Abubuwan nan guda biyu suna tasiri, haƙuri da amana.
Farfesa Muhammad Awwal Hussein shine tsohon shugaban sashen koyar da aikin noma na Jami'ar Bayero, ya bayyana nasarar da Ɗayyabu ya samu a cikin shekaru 26 a matsayin wadda ta samu asali daga gaskiya da jajircewa da.
Da kuma tsoron Ubangiji.
Duk wanda yake lura daga ayyukan alherin Hajiya, shi ma ya zama yana kan nasa forward. Kare ka riƙe shi, wannan is a school, makaranta ce. To alhamdulillah, wannan bawan Allah, duk wanda yake sauraron rediyo yana jin sa, yana jin kalamansa, kuma za ka ji akwai nagarta, akwai tarbiyya, akwai ilmantarwa. Kuma yanzu ke ba mu labari irin yadda ma ya saisaita zamantakewa a inda yake.
Da yake karɓar takardar naɗin nasa, Ustaz Ɗayyabu Mai Mai Rano ya nuna matuƙar godiyarsa ga Dr. Salamatu Garba, wadda ya bayyana ta a matsayin uwa a rayuwarsa, wanda ya ce da taimakonta ne ya yi nisa a sha'anin ilimi da kuma mallakar abubuwan more rayuwa.
Tun layin waya yana 20,000 fa ta sai mun layin waya, ba waya ba. Ba yanzu da yake ₦100 ma ko abu ana rabawa kyauta ba. Tun fa yana 20,000 fa ta sai mun layin waya da kuma waya. Kuma ta je ta sai mun kwamfuta da zan dinga aiki, ta kai mani ita. Kuma ita wannan baiwar Allah, duk wannan karatun da kuka gani, mun haɗu da ita. A lokacin da muka haɗu da ita, diploma ce da amma taimakon da ta dinga yi mana ne yasa na samu ƙwarin gwiwar ɗaukar nauyin digirin da masters har da PhD.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, domin shi ne ya yarda ya haɗa ni da ita. Ya Ubangiji Allah, ka bubbuɗa mata duk ƙofofin da suke rufe, Allah ka buɗa su. Allah ya Ubangiji, ka kyautata bayanta, ka biya duk bukatunta na alkhairi. Ya Allah, muna yin addu'a ka saka mata da mafificin sakamako, ka saka mata da mafificin sakamako, da ita da 'ya'yanta da 'yan uwanta da jikokinta. Allah, gaba ɗaya ka sa su a aljannar Firdausal A'ala tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.